Shugaban ƙasar Isra'ila yana cikin tsaka mai wuya sakamakon wani hari da aka kai masa cikin gidansa. Sai dai shugaban ƙasar da Isra'ila ya tsallake rijiya da baya. An kai harin jirgi marasa matuƙa gidan Prime Minister Isra'ila Netanyahu. Harin da aka kai wa shugaban ƙasar Isra'ila da jirage marasa matuƙa ya faru ne a gidansa da ke arewacin Isra'ila, a cewar mai magana da yawansa. Netanyahu dai baya cikin gidan lokacin da aka kai harin, kuma babu kuma wanda ya jikata a gidan, inji kakakin nasa. Sannan dai tun farko sojojin Isra'ila sun ce an kai harin jirage marasa matuƙa guda uku zuwa garin a safe yau Asabar. Ta ce ɗaya daga cikin jiragen ya lalata wani gini yayin da aka kakkaɓo sauran guda biyun. Rayuwar Netanyahu da yana cikin hatsari tun bayan wannan aika-aika da ya na kashe adadi mai yawa daga cikin jagororin Falasɗinawa, tun da kan Safiyuddin har zuwa Nasarallah da kuma Haniya da kuma Sinwar, wanda shine na ƙarshen da suka kashe a wannan makon. Shugaban da na Hamas ya mutu ne sakamakon harin bindiga aka. Likitan Isra'ila da ya jagoranci gudanar da bincike kan gawar shugaban Hamas Yahya Sinwar ya ce ya mutu ne sakamakon harbin bindiga aka. Da yake magana da kafafen watsa labaran Amurka, ya ce ya gano raunuka a wasu sassan jikinsa, ciki har da kafarsa, wanda ya ji sakamakon samunsa da wasu ainihin kamsan makami mai linzami ya yi. Ya kuma kara da cewa waɗannan raunuka sun matuƙar illata shi sosai, sai dai abin da ya janyo ajalinsa shine harbin da aka masa aka. Da farko dai rundunar sojojin Isra'ila ta ce Yahya Sinwar ya mutu ne sakamakon harbin gidan da yake ciki da tankar yaƙin sojojin da ta yi. Wannan dai shine ya zama sanadiyan gamawa da shi. Sannan ɗaya daga cikin jagororin Shi'a Ayatullahi ya ce Hamas za ta ci gaba da wanzuwa, kashe jagoran Hamas ba zai taɓa kawo ƙarshen 'yan Hamas ɗin ba. Jagoran addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali ya ce Hamas ba za ta mutu ba, za ta ci gaba da wanzuwa duk da kashe shugabanta da aka yi, Yahya Sinwar. An kashe shi Sinwar ɗin ne wanda ya jagoranci kai hari Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba a wani hari da dakarun Isra'ila suka kai kan wani gini, wanda hakan ya faru ne a birnin Rafa a makon da ta gabata. Rashin sana da matuƙar raɗaɗi, sai dai hakan ba zai sa gwiwar Hamas ta karye ba, in ji Khomeini. Ya ce ƙungiyoyin da Iran ke marawa baya dai sun hada da ƙungiyar Hamas da Hezbollah da kuma wasu ƙungiyoyi a faɗin Gabas ta Tsakiya waɗanda suka sha kai wa Isra'ila farmaki. Shi dai Sinwar ɗin jajirtaccen mutum ne wanda yake aiki tukuru, ya tsaya kai da fata kuma ya yi faɗa da makiya da dukkan karfinsa, a cewar Ayatollah. Wani al'amari shine dai abin da ake ta yadawa a kai, kasantuwar ya zama jangwarzo, wannan mutuwa ta zama masa dalilin da ƙara ɗaukakarsa. Sannan bayan haka, a labarin da muke ƙara samu shine an harba rokoki sama da 50 zuwa Isra'ila daga Lebanon. Sojojin Isra'ila sun ce an harba rokoki 55 zuwa Haifa, wanda wasu birane da ke arewacin ƙasar, daga Lebanon. A wata sanarwa da dakarun taron ƙasar sun ƙara da cewa an samu nasarar kakkaɓo wasu daga cikin rokokin. Ma'aikatar lafiya ta Isra'ila ta ce wani mutum ne mai shekaru 29 ya samu raunuka yayin da wani ma ya jikkata bayan da harin roka ya fada kan wani gini a yankin Haifa. A ɗaya ɓangaren kuma Hezbollah ta ce ta harba gwamman rokoki zuwa wani sansanin sojin a nan birnin Haifa da ke nan ƙasar Isra'ila. Suna wani sanarwa da ƙasar Isra'ila take ƙara fitarwa ta ce ta kashe wani kwamandan Hezbollah a kudancin Lebanon. Sojojin dina Isra'ila sun ce dakarunta sun kashe wani mataimakin kwamandan Hezbollah da ke kudancin Lebanon. Dakarun tsaron ƙasar Isra'ila sun ce shi wannan kwamanda da aka kashe yana da hannu da dama akan hare-haren da aka kai wa ƙasar ta Isra'ila. Gefe kuma shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya tofa albarkacin bakinsa dangane da al'amarin kisan Sinwar. A inda yake cewa kashe shugaban Hamas Yahya Sinwar tamkar adalci ne ga jinin Amurka da Isra'ilawa da ya zubar. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa haka ne lokacin da yake amsa tambayoyin 'yan jarida yayin da ya kai wata ziyara ga shugaban gwamnatin Jamus. A gefe guda kuma ya bayyana mutuwar Yahya Sinwar a matsayin abin da zai buɗe ƙofar tsagaita wuta tsakanin Isra'ilawa da waɗanda aka yi garkuwa da su. Wannan dai shine tsokacin shugaban ƙasar Amurka dangane da kashe Yahya Sinwar. Sai dai fa har yanzu ana ci gaba da fafatawa a yaƙin da ake a Gaza da Isra'ilawa, yayin da kuma ake ci gaba da fafatawa a Lebanon da kuma Hezbollah. Ana nan dai ana tunanin yadda yaƙin zai kaya sakamakon yadda faɗaɗuwar yaƙin yake ƙara tsamari. Saboda kasantuwar Isra'ila tana da wata alwashi da ta sa aranta, sai dai fa wannan alwashi nata yana da matuƙar wahala ta cin masa.
Muna fata Allah ya kawo zaman lafiya mai dorewa. Jim kaɗan dai bayan shirin ta kai wa Netanyahu hari gidansa, ya sake fitowa ya tattauna da 'yan jaridu a inda ya bayyana cewa kai masa hari ba zai taɓa tsorata shi ba kuma ba zai razana shi ba. Kuma Isra'ilawa ma hankalinsu kwance yake, don haka babu wanda yake jin cewa akwai wata damuwa cikin wannan lamarin.
Hoton jirgi mara matuƙi watan wannan shine hoton jirgi mara matuƙi watan area vehicle wanda dakarun Hezbollah na ƙasar Lebanon suka kaddamar da hari a cikin ƙasar Isra'ila kai tsaye a gidan Prime Minister Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila. An ɗauki hotonsa ne kafin ya kaddamar da wannan hari, ma'ana mutanen unguwa ne suka mishi bidiyo. Sannan a cikin bidiyon ma akwai jirgi na sojoji wanda ya bi wannan ainihin drones ɗin a sama yana ƙoƙarin ya harbe shi, ba su yi nasarar harbin shi ba har sai da ya kai target ɗinsa. Sakamakon shi ma waɗanda suka harbo shi daga can ƙasar Lebanon suna sarrafa shi ne, suna kallon duk kewan inda yake, sannan suna kallon target ɗinsa. Sun yi ƙoƙarin manipulating ɗin wancan jirgi na sojoji kenan, bai iya harbo shi ba har sai da ya kai ga target ɗinsa. A yanzu haka dai kamar yadda na faɗa muku, muna jira mu ji ya za ta kaya. Sannan akwai abubuwa guda uku waɗanda na nake abin nan ne nazarta a game da wannan harin. Shine akwai impact wanda wannan harin zai bari akan ko kuma zai saka wa 'yan ƙasar Isra'ila. Na farko akwai tsoro, zai bar musu impact na tsoro. Sannan kuma akwai rashin tabbas akan cewa komai zai iya faruwa kowane time. A duk lokacin da Hezbollah suka ga dama za su iya kaddamar da hari kuma za su iya riskar target ɗinsa a ƙasar Isra'ila, duba da cewa birnin Tel Aviv birni ne wanda suke ikirarin cewa sun ba shi tsaro. Ma'ana gwamnatin ƙasar Amerika ta taimaka musu wajen tabbatar da tsaro na sararin samaniya, suna ganin cewa kawai su sun sha, sai dai su kashe, ba za a iya kashe su ba. To a wannan karan an ƙaryata wannan abin da suke gadara da shi, domin wannan jirgin mara matuki ya kutsa har cikin ƙasar Isra'ila, har birnin Tel Aviv, har gidan wanda yake kusan shine shugaban ƙasa, ba tare da wata na'ura ta gano shi ba, haka har sai da ya kai ga inda yake son ya kai ya fashe a gurin. A yanzu haka ba su sanar me yake faruwa ba kai tsaye, ko da ka ji a sauran gidajen rediyo ba za ka ji gaskiya abin da yake faruwa.
To alhamdulillah jama'a, wallahi jama'a, ƙasar Yemen kafin Allah ne. Ƙasar Yemen ta zama kafin Allah, ba dai ɗan adam ba wallahi, ba dai mutum ba, sai dai Allah. Wallahi jama'a, mu je mun baku labarin yadda ƙasar America ta yi amfani da B-29 Bomber, wannan hatsabibin jirgin, ta kai mugayen hare-hare cikin Yemen. Muna tunanin cewa wasu jirage ne daban ta kakkaɓo ba tare da kakkaɓo wannan jirgin ba. To cikin ikon Allah, albishirin ku jama'a, cikin ikon Allah ashe wa'annan jiragen kusan guda uku ƙasar America ta aiko su ƙasar Yemen. Guda uku, ba ma guda ɗaya ba ne. Mu muna tunanin guda ɗaya ne sai sauran F-35 da kuma F-22 wanda suka tura aka haɗa, da yake tawagan jirage ne da yawa, amma ba mu taɓa tunanin cewa akwai bemban nan har guda uku ba ne. Wallahi cikin ikon Allah ashe bemban nan kusan guda uku ne aka haɗa da kuma sauran jirage aka tura su. Cikin ikon Allah dakarunmu sun samu nasarar kaɓo kaɓo wannan jirgin guda biyun nan. Wannan hatsabibin jirgin guda ɗaya ne ya koma, guda biyu ta riga ta kakkaɓo shi. Abun mamaki, abun da zai baku mamaki, su kansu dakarun ba su tabbatar da cewa sun kakkaɓo shi ba sai yau, saboda irin bama-baman da yake ɗauke da shi da irin mugun hatsabiban sharrin da bama-baman da yake ɗauke da shi, idan an harbo shi ma fashewa yake yi bandeji, za a iya cewa babu wani abin da za a gane a jikinsa. To cikin ikon Allah yau su da kansu suka fito suka sanar da cewa guda uku suka tura, guda ɗaya ne ya dawo. Guda uku suka tura, guda ɗaya ne ya dawo. Kuma abin farin ciki da jin daɗi da inda za ku san cewa ƙasar Yemen kafin Allah ce, da suka je duk inda jirgin nan ya target, jirgi ne fa mai jin ƙanshin makamai, inda aka ajiye makamai ma fa yana ji kuma yana saita wannan gun. Amma da ya shiga ƙasar Yemen, cikin ikon Allah nema ya rasa, kawai aka ya je ya samu wasu mahaukatan dutsuna ya dinga musu ruwan bama-bamai. Shi guda ɗayan da ya rage ma ya dinga musu ruwan bama-bamai. Ashe ba wata ɓanna ma ya musu ba, muna tunanin cikin gari ne, can bayan gari, bayan jeji ya je ta ruwan bama-bamai. Jama'a, wallahi ba komai ba ne, addu'a ce. Addu'ar mu ta zama layar bata akan wa'annan mutanen. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, kar a dage. Wallahi dai yanzu kunya ta same su, sun ma rasa ma me za su ce. Sun ce guda uku suka tura, guda ɗaya dawo, kuma kowane jirgi guda ɗaya abin da ake saida shi dalar American biliyan 2 kowane ɗaya. Dala biliyan 2 ake saida shi, ba fa miliyan 2 ba, biliyan 2 kowane ɗaya. Kuma sai ƙasa ta kai ƙasa ake bata.
Sai ƙasa ta kai ƙasa ake bata, kuma ƙasar ma ta can ɓangaren su, ba wai ɓangaren mu ba. Amma cikin ikon Allah dakarun mu dai yanzu sun zama hatsabibai, sun zama sun riga sun ma rasa ma, ni na rasa ma mi zan ce muku. A ci gaba da addu'a. Guda biyu suka barar, kuma sun ce sauran ma su zo a shirye suke, sun ce su zo a shirye suke. Yanzu wannan abun kunyan ya ƙara tabbata a tattare da su. To ƙasar Yemen kenan fa, ina ga jamhuriyar musulunci, ina ga jamhuriyar musulunci da suke shawara, suke tunanin cewa za su kai mata shiri, wanda za su kai mata hari, wanda mu Allah Allah muke muga sun kai, domin ma a yi ta ta ƙare kawai. Amma da yake munafukai ne, wala ba za su kai ba, saboda ba sa ƙaunar a yi ta ta ƙare. Sun san da cewa za a yi kuci-kuci da su ne, za a yi kare jini biri jini, wallahi za a yi, sai dai a yi shahada ga baki ɗaya. Duk da suna da turawan yamma, wallahi al'azim sai an neme ta an rasa. Amma suna nan suna cewa gobe ne, jibi ne, an jima ne, yaushe ne, jira muke su kai. To dai ƙasar Yemen ta zama kafin Allah wallahi. Yana wannan jirgin fa hatsabibin jirgi ne, yana da signal, wanda signal ɗin nan zai iya shiga ƙasanka ya yi ma ɓanna ba tare da ka san ya shigo ba. Zai iya zuwa ko ina, layar ɓata ne da shi. Amma cikin ikon Allah dakarun mu da suka ɓaro guda biyu, wanda su ne na farko za mu iya cewa da suka taɓa ɓaro da wannan jirgin, su ne na farko. Yanzu gaba ɗaya abu ya riga ya fashe, sai murna suke, suna harbe-harbe, suna jin daɗi a cikin ƙasarsu. Su ba su ma tunanin sun harbo shi ba, su tunanin su ƙananan jirage ne suka harbo, ba su kai a ransu ma ba su taɓa tunanin cewa za su iya harbo wannan jirgin ba. Amma cikin ikon Allah yau sun harbo wannan jirgin mai guda biyu, a guda biyu, kuma sun ce in akwai wanda ya fi shi ma a turo shi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci. Allah ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya. Allah ya ba mu nasara, ya raba mu da wa'annan azzaluman kafiran daƙiƙan Yahudawan. Allah ka ɗaura mu akan su. A ci gaba da addu'a ana.